Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai inganci, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai inganci, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Sarkin Musulmi ya cancanci kamawa, ba waɗanda suka kashe ɗalibar da ta yi ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Sheikh Bashir Ahmad Sokoto. Daga Kamar Rufa'i Rawayya, sanannen malamin addinin Musulunci Dr. Bashir Ahmad Sokoto, jinin Shehu Usman Dan Fodiyo, Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, dodon Yahudawan duniya, ya yi zazzafan raddi zuwa ga Sarkin Musulmi akan Allah wadai da sarkin akan abin da ya faru game da wacce ta yi wa fiyayyen halitta ɓatanci, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Har sarkin ya ba da umarnin a kama waɗanda suka aikata kashe ta domin ya farantawa kafirai da Yahudawa rai. Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto ya ce idan an tashi kama waɗanda suka zartar da hukuncin, tofa a fara kama shi Sarkin Musulmi, kuma idan an kama shi to a kai shi kurkukun duniyar Jupiter, a sa kuma aljanu su yi gadinsa, domin kuwa bai son sake rayuwa a wannan duniyar da ake cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sheikh ya bayyana cewa duk wanda ya yi inkari akan wannan hukunci nasa to ya yi raddi ya sake kalmar shahada. Allah Ubangiji ka ja kwanan malam, ka ƙara masa lafiya da imani. Amin ya Allah. Muna jiran raddin naku. AMD TV Hausa muna tare da ku, ku ci gaba da danna mana subscribing, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sake samun damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Mun gode.